Tofa turkashi dangance da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar da wannan tafiya ta gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahmani Tchiani, gwamnatin adalci, gwamnatin kishin ƙasa, gwamnatin juyin juya hali wacce ake sa rai za ta kawo mafita, za ta girka sabuwar jamhuriyar Nijar wacce al'umma dubun dubatar su za su amfani wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. A don haka dai 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da cincirindo wajen tofa albarkacin bakinsu tare da kira na musamman zuwa ga shugaban ƙasa, shugaba Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, kamar yadda za ku ji a yanzu haka, wani kira ne na musamman ta bakin wani bawan Allah daga jamhuriyar Nijar, inda ya kira ga al'ummar ƙasa, ya kira ga shugabannin ƙasa, ya kira da duk wani ɗan kishin ƙasa, sannan bugu da ƙari zuwa ga gwamnati domin ta fahimci inda aka dosa a kuma gane me ya kamata a yi a wajen hukunci, musamman ma ga 'yan ta'adda da kuma wanda suka ci amanar ƙasa, inda ya ce babu wata wata, kawai a kashe su domin ba su da amfani, za su ci gaba da kitsa dukkan wani makirci ne domin gurfanar da wannan mulki mai albarka. Da zafi-zafinsa dai masu sauraro, za mu sanya muku shi domin sauraron muhimman bayanan da yake ɗauke da shi a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana agaji a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan gwamnati ta CNSP da wannan gwamnati ta AES baki ɗaya, wannan tafiya Allah ka ɗaukaka ta, ka kare ta daga sharrin masu sharri da kuma makircin makirai. Ilahu jalla mai duka, kai mana wannan ba don halinmu ba. Masu sauraro, da wannan zamu ce ayi sauraro lafiya.
Wani bai kamata ba Niger ya zama muna da ɗan kasu. A'a, da mai ba da labari da ɗan ta'adda, in an kama a bar kamawa, da abin za a yi ta yi, an daɗe ba a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai rahama mai jin ƙai da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, kuma ya nuna mana wannan lokaci da muke cikin shi na shugaban ƙasarmu Abdulrahman Tchiani General. Ni ne Alhaji Muhammadu Sani, ɗan Katsinan Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Ina babbar godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ina fatan Allah ya kare mana shugabanninmu, kuma Allah ya kare mana ƙasarmu, Allah ya kare mana sojawanmu don alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah tunda a kwanakin nan an samu kace-kace ga mutane wadda abin na ci mutuwa ƙwarya, mun yi bakin ciki ƙwarai, amma Allah da nashi iko tun daga Juma'a zuwa yau Allah sai ya kawo rahama ta da jin kanshi, ya kawo nasara a bisa sojawanmu. Mun ji daɗi ƙwarai. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su da dukkan sharri la alfarma annabi. Dangance da haka nake ƙara dai ba da gudunmuwata akan wannan mulki. Tun da aka yi wannan juyin mulki 26 ga wannan watan, muke ta addu'a, muke ta ganin ya kamata a tashi tsaye a kula da yara matasa, makarantu da namu makarantu da makarantun boko da makarantun muhammadiyya duka, a kira malamai a wayan musu da kai, a kwatanta musu kishin ƙasa. Yadda aka ɗauko abin, in aka kwatanta musu kishin ƙasa ya shiga zuciyarsu, to alhamdulillah. Tun da yanzu aka duba musu da president, mutanen da ma'aikatan da ke ƙasar nan gaba ɗayansu da 'yan boko maiya ba mai kamar ƙasar nan, kowa gani yake in ba horon shi yau to kwana ɗaya ba za mu yi a cikin duniya ba, in ba horon shi mun mutu. Kowa ganin mu yake duk wannan aibin da kuke yi, ƙoƙarin nan da kuke ji suke kamar kuna yi bisa ruwa da bisa ruwa, ba abu ba ne tabbatacce. Mun ko mun san in Allah yarda ba wanda zai riƙe gaskiya a ce abin shi ba zai tabbata ba. Mun san wannan shine abu tabbatacce in Allah yarda, izinin Allah, yadda kuka ɗauke shi ga zuciyarka, yadda ka ɗauka ga zuciyarka da kalmomin da kake, mun san in Allah yarda insha Allah ba za mu taɓa haɗuwa ba da izinin Allah. To da haka ya kamata a yi saurin canzawa makarantu, a canza, in ma an canza a ƙara canzawa.
A nuna ma mutane, a ƙara canzawa, a canza karatun da ake koya masu, a sa kishin ƙasa a ciki, hatta karatun islamiyya, a kira malamai a masu huɗu ba abin da ya kamata su gaya ma yara su tashi da shi. Haka ya kamata, saboda wannan ƙasar mu Allah ya taimake mu, muna musulmi 90% musulmi ko 95% ma dukkan musulmi ne. To kuma Allah ya ba mu shugaba mai adalci, mai amana, mai dattaku, mai sana abin da ya kamata. Muna fatan bisa ƙudurin da yake kullum, bisa niyyar shi, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya tsare mana shi, ya kare mana shi, ya kare mana shi da shi da firaministan shi da shi da ƙungiyoyin su su 15. Allah ya kare su, Allah ya tsare su. Kuma ni dai gudunmuwar da zan ba da kun sai president, ya kamata duk wani dejen da aka sani a cikin ƙasar nan, in za a aza shi deje ko an aza shi, a sake a rantsar da shi. In ya ci amanar ƙasa, ya ga wani abu wanda kaza kaza wanda ba shi ba ne, a riƙa rantsar da su, a riƙa rantsar da su, a rubuta dokokin in ka ci amanar ƙasa ko ka ɗauki wani abu kai kaza ko ka gaya ma wani ko kai haka ko kai kaza, a riƙa rantsar da su akan haka. Yadda kai ma karance, kai ma a riƙa rantsar da duk wani daijin da za a naɗa. In shugaban mutum shida za ka zama, to a rantsar da kai in ka ci amanar ƙasa ko ka ci amanar wannan mutane. In aka yi haka abin zai ta yi. Yara na nan gare mu da yawa wanda suka yi karatu madarasa, suka karanci bokon, sun iya, wanda masu tsoron Allah, wanda ya kamata duk ku jawo kusa gare ku. Kuma kaga yan gwagwarmayar nan, ga su nan, ga su nan masu tsoron Allah, wanda suka masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, ga su nan, kowa ya san su. Mu abin da yasa ba za mu ce wani da wani ba, mun san Monsieur le Président ba za a gaya ma ƙasar nan ba. Ka san yan bokon ƙasar nan, ka san ma'aikatan ƙasar nan, ka san masu kuɗin ƙasar nan, ka san talakawan ƙasar nan, ka san malaman ƙasar nan. Ba abin da baka sani ba a cikin ƙasar nan, sai dai ɗan sanyin hali na ɗaukar, na rashin ɗaukar doka. Monsieur le Président, ya kamata mutum ko ƙarƙashin ka yake, in ya taɓa a taɓa. In aka ga ana taɓa na ƙarƙashi, to sannan na nesa sai ya ji tsoro. Mu muna fata Allah ya kama mu, kuma Allah ya kare ku duk dukkan sharri. Allah ya kare mana sojawan mu, Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su nasara don alfarma annabi. Allah ya tsare su. Kamar misalin yanzu yan gwagwarmayar nan, kamar yanzu irin su Alhaji Abubakar Papa, ire-iren su Alhaji Abubakar Papa, tunda aka yi kudeta ni ƙara sauraron ma in ƙara sauraron irin wa'annan labaran da ake bada, wallahi saboda Abubakar Papa zai maka dalla dalla kamar yana karanta Alkur'ani. To saboda haka irin su Abubakar Papa, da na sa ran majalisar nan da za a yi, wallahi na sa ran za a sa da sunan shi ciki. Kuma idan irin su Alhaji Abubakar Fakka Musulun President, wallahi ire-iren su suna kusa gare ku, yana da muhimmanci. Kuma ire-iren su Abubakar Fakka, wallahi ko minista sai a mai na musulmi ma wanda ƙasar za ta gini, kuma ba za su taɓa yarda da zalunci ba da lalata da abin da ya kamata. Wallahi tallahi ire-iren su ya kamata ku diba a cikin ƙasar nan. Kamar yadda nace, ba abin da za a gaya ma a cikin ƙasar nan. Ya kamata in mutum yayi a bar ba da bashi da gangan ne. Duk masu lalata cikin ƙasar nan da gangan ne. Da an yi abu cikin ƙasar nan, nan da nan ka ji shi an gaya ma wani, an gaya ma wani mai dalili, an gaya ma wani ne. Sannan duk ƙasa ba wanda ya ji, amma sai a gaya musu mutane. Ai bai yiwu haka. An sani da gangan ne suke yi. Ya kamata mutum a taɓa shi mai irin wannan abin, kamar ya kashe mutane ne ko ta tare. In ba a same yanzu Burkina Faso, in kai wani lalata, ba sa ma kayan soji ba ake a koya ma antarma kwana 10 ko kwana 15 a ce ka ta hilin daga. To ai haka in mutum ya zama lalatacce, a tura shi hilin daga ko a kai shi wajen noman shinkafa. Monsieur le Président, Monsieur le Président, mu ya kai mu duk matsayin mu a ban da shekaru da yawa a sankan sanka ake yahe ni shekara ta 70 daga, amma da an gama ciyani ma ake ce mu ana in aka yi wani abu na lalata ana mu dariya, amma da an yi abin ƙwarai shiru yake ji, ba mai ce mu ukun ba mai aiko mu wani abu. To don haka muna fata ga Allah madaukakin sarki, kudirin da kake da shi a cikin zuciyarka a cin akan ƙasar Nijar da talakawan Nijar, to Allah cika maka. Allah taimake mu, Allah kama mu. Wallahi bara ma bara ga azumi sai na ce yara su biya mun maka intai dan in yi addu'a kan ƙasa ta. Allah tsare mu wannan mulki, Allah kare mu shi. Na je na addu'a kwana na 40 da wajen 5 na dawo. Bana ma na je sai da na kwana 40 bi babu na dawo ga azumin bana ma. Muna fatan Allah tsare mu, ya tsare mu ƙasar mu, ya tsare mu garurukan mu, ya taimake mu da damuna mai albarka, mu samu abinci kamar yadda muka samu bara. Allah ya ba mu ruwa kuma daidai ƙarfin mu. Allah albarkace mu, Allah albarkaci ƙasar mu, Allah sa mu ƙasar mu albarka, Allah kare mu dukkan wanda ya nihe mu da sharri ko ina yake, Allah mai da mai abu ne. Dukkan wani mai kulla kulla, ko a fadar ka yake, ko a fadar prime minister, ko a fadar ku duka yake, ko a cikin ƙasar nan, to me yin wata kulla kulla, Allah gama shi da kulla kullan shi, Allah ka tona mashi asiri.
Allah ka taimake mu, Allah ka kaddam mai neman alheri ga ƙasar nan kuma Allah taimake shi. Eh, Allah ya kama mana. Eh, Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ya kama mana. Amma Musa da President ai haƙuri, saboda in ma akwai kuskure kamar dai ni ina ƙara ba da bayani, irin su Abubakar, irin su Alhaji Abubakar Faffa ba abin nesan tarzuwa ba ne da su, ko suna Amurka ya kamata a ce suna kusa gare ku, a kowane lokaci za ku tuntuɓe su su ba ku shawarwari. Balantana ma irin su jawo su ake amido su kusa ga gida, tunda in ƙasa na so ba a ba waje. Ina muku fata alheri, Allah ya albarkace ka, ya albarkaci ƙasar mu, ya kama mana da alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fata alheri, shukran, alhamdulillah, ma da assalam.
To madalla, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro, ɗan takaitaccen saƙo ne muka tsakuro muku daga bakin wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya, wanda shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa tare da kira na musamman zuwa ga fadar shugaban ƙasa kan abubuwan da suke afkuwa, inda ya kira ga al'ummar ƙasa da kira ga shugabancin Birgediya Abdulrahman Tchiani kan a nuna wa 'yan ƙasa kishin ƙasa, sannan musamman ma malamai na boko da na islamiyya su karantar da yara sanin muhimmancin ƙasa, sannan duk wanda ya ci amanar ƙasa a rantsar da shi, duk wanda ya taɓa kawai a taɓa shi, a cewar wannan bawan Allah. Kamar yadda dai kuka ji, al'umma dai na ci gaba da kawo goyon bayan su ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP sakamakon irin kyautatawa Jandarmi Abdulrahman Tchiani zato da al'umma ke yi da kuma gani a ƙasa, domin Bahaushe ya ce duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To a yanzu haka dai kafin mu je ga juma'ar, Larabar ta fara yin kyau ƙarƙashin jagorancin Jandarmi Abdulrahman Tchiani. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ƙara inganta wannan tafiya, ya kuma ƙara kare wannan gwamnati daga dukkan wani makirci da kuma sharrin masu sharri. Sojojin jamhuriyar Nijar, Allah ya ƙara tsare su da 'yan ta'adda, ya ƙara shiga lamarinsu wajen farmaka 'yan ta'adda da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, don nan za mu so mu ji kwanan ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika muna fatan alkhairi ga kowa da kowa da ke bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Ilahu Jalla mai duka ya haɗa mu a Darussalam. Don nan za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.